Gashi maganan cin hanci da rashawa, ni dai haka muka taso muka ji ana ta fama. Sun dace da mu ne koko su ne suke da matsala? In an ba su dama?
Babban dalilin da yasa ma ake ta samun rigingimun siyasa ma da kashe-kashe, ai saboda duk wanda ya san ya shiga wajen to shikenan ya gama yin kuɗi.
Ya yi kuɗi ko?
Ba ka da gida a Abuja, za ka zo ka yi gidaje masha-masha a Abuja da Lagos da Port Harcourt da Kaduna da Kano da sauran wajeje, har Dubai, har America, har London. To wannan tsarin ba zai yiwu a ce a ci gaba da shi ba.
Ƙasashe.
Shi yasa aka talauta jama'a, shi yasa aka ɓata, aka gurbata zuciyar jama'a, aka sa wa jama'a kan cewa ba wani abu da za ka yi ka yi kuɗi sai dai ka yi siyasa, ka yi sata.
Cin hanci da rashawa kura ce da take cinye kowace al'umma har buzunta. Ciki kuwa har da Najeriya da kowa ya yarda cewa muna da matsalar wannan issue ko kuma wannan magana ta cin hanci da rashawa, wanda muke ta ninkaya a cikinta. Yau maganar cin hanci da rashawa za mu yi a cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya, musamman in ka ɗauke Najeriyar kanta, akwai ƙasashen Afirka maƙotanmu da su ma suna fama da wannan matsala. Shirin Mabuɗi na yau kenan, inda za mu kalli abin kallon ƙurilla, wato kallon har hanji. Mu gane cewa shin wannan matsala da ta addabe mu musamman a arewacin Najeriya kuma muke jin jiki sakamakon wannan magana ta cin hanci da rashawa, ina mafita take ne? Shin za mu iya fita daga cikinta ko a'a? Ɗaya daga cikin abin da ya kawo tsohon shugaban ƙasar Najeriya, marigayi shugaba Muhammadu Buhari kenan, ya shigo ƙasar da maganar cewa yana neman mulki da shugabanci a shekarar 2015, inda 'yan Najeriya da dama suka yadda cewa yana cikin waɗanda za su iya ceton Najeriya, amma tarnaƙin cin hanci da rashawa kowa ya tabbatar cewa ya zama ɗaya daga cikin tarnaƙin da suka zama tarnaƙi a mulkin shugaba Muhammadu Buhari. To wannan maganar yaya za mu yi mu warware ta? Sannan 'yan majalisun ƙasa suna cikin wanda ake tsammanin za su iya fidda dokoki da ya kamata su yi amfani da shi domin yaƙar cin hanci da rashawa. Shin su ma suna cikin cin hanci da rashawa ko a'a? Wannan shine maganar da za mu yi a yau. Sunana Usman Kabara, barka da zuwa shirin Mabuɗi. Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi na wannan makon. Kar ku manta, shafinmu na YouTube nan ne za a dinga kallo ko kuma ake kallon cikakkiyar wannan tattauna da muke kawo a cikin shirin Mabuɗi. Sannan kuma za ku iya bin shafukanmu a irin su Facebook, Thread, Instagram, Twitter da makamantansu, wato X kenan. A ɗalibi Mabuɗi ko kuma handle ɗinmu, wato makalanmu ta Mabuɗi Show, wanda kuma idan aka ganta sai a lalibe mu a kuma bi mu domin a ci gaba da gudu tare ana tsira tare. Yau muna tare da ɗaya daga cikin mutanen da suka yi fice a maganar sa ido akan yaƙi da ake da cin hanci da rashawa musamman a ɓangaren 'yan majalisa, wato shugaban ƙungiyar nan mai zaman kanta da take wannan sa ido, wato Civil Society ta Legislative Advocacy Center, wadda aka fi sani da CISLAC a taƙaice, wanda kuma muna tare da shi, wato Comrade Auwal Musa Rafsanjani. Barka da warhaka.
Barka da, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To duk da yake na ɗan yi shimfiɗa akan shigowarka, shin menene aikin CISLAC ga wanda yau ya fara jin sunan nan?
To ita wannan ƙungiya an ƙirƙiro ta ne don ganin yadda aikin majalisa yake da muhimmanci, kuma al'umma da dama ba su san yadda aikin majalisar yake ba, kuma ba sa taɓukawa a ciki, ba a taɓukawa da su, su kuma da kansu ma 'yan majalisar ganin yanda suke shiga majalisar ba tare da cikakken fahimtar aikinsu ba, ba tare da ƙwarewa ba, ba tare da kuma kawo tsare-tsare ko kuma dokokin da za su iya taimakawa su ciɓo Najeriya da 'yan Najeriya daga cikin ƙangin ha'ula'i wa ha'ula'i ba. Saboda haka muka ga cewa ya dace a ƙirƙiro wannan ƙungiya don ta mai da hankali akan yadda 'yan majalisa suke aikace-aikacenta, ta tallafa wa 'yan majalisu don su samu cikakken ƙwarewa su yi aiki akan gaskiya da adalci. Sa'annan su 'yan Najeriya kuma su san yadda majalisar take aiki, kuma su san irin gudunmawar da za su dinga bawa majalisa don a tabbatar da kan cewa an samu cikakken ci gaba mai ɗorewa a ƙasarmu da kuma ita da kanta majalisar wanda muke ganin cewa tana da muhimmanci a cikin dimokuraɗiyya.
To, ɗaya daga cikin abin da ke daidaita ƙasa ko ya gyara al'amura, Malam Auwal, shine dokoki, musamman dokokin da za su nuna ba sani ba sabo akan wanda ya taka su. 'Yan majalisa su ne suke yin dokoki, sannan ƙungiyar nan ta sa ido da kuke da ita, majalisar take sa ma ido. Shin waɗannan 'yan majalisar su sun sha ne daga maganar cin hanci da rashawa ko yaya?
To a gaskiya muna da mushkila babba ganin yadda 'yan majalisa suke samun kansu a cikin majalisa, wato hanyoyin zaɓe. Idan hanyoyin zaɓe da ake fito da waɗanda za su tsaya takara gurɓatacciya ce, an yi amfani da kuɗi da ƙarfi da jami'an tsaro da rashin gaskiya da adalci, aka je aka kwaso ruɓaɓɓun mutane wanda ba su da ƙima, ba su da daraja, ba su da sanin ilimin ita kanta aikin majalisar, ko kuma ba su da wani ƙaunar ma ƙasar da kuma yadda za a taimaka a ciɓa a taimakawa ƙasar. In aka kawo irin waɗannan waɗanda kawai burinsu su zo majalisa su samu dama su yi amfani da majalisa su saci kuɗi, ko kuma su yi amfani da majalisa su samu abubuwan more rayuwa daga gwamnati, ba ruwansu da al'umma, ba ruwansu da ƙasa, to dole ne a samu kan mu kamar yadda muka samu kanmu yanzu a cikin irin waɗannan kwaɓewa. Saboda haka akwai 'yan majalisu da dama da suke cikin majalisa, ko a jihohi ko a gwamnatin babban, wato gwamnatin tarayya ɗin, da za a ga cewa gaskiya ba su cancanta a ce suna wakiltar jama'a ba. Saboda me? Ba su da cancantar, ba su da ilimin, ba su da abin da ake kira experience, ba su da Babu gogewa, ba kuma sha'awar a goge ɗin, ba kuma niyyar ma a tabbatar da kan cewa an kawo tsare-tsaren da za su taimaki talakawa, a kawo dokoki ko kuma a sa ido akan dokokin da aka yi don a tabbatar da cewa an aiwatar da su.
Gogewa kenan.
To idan aka samu irin waɗannan mutanen a cikin majalisa, dole ne za ka ga cewa an maida majalisa kamar abin ciniki, kamar yadda wasu 'yan Najeriya suke gani suke kuka kan cewa kusan duk dokar da za a yi yanzu, idan ba a ba da cin hanci ba, ma wani zubin ma ba a yin ma dokar. Saboda akwai yawanci hukumomi na gwamnati da suke so a yi musu gyaran dokokinsu, kusan sai sun biya. Shi da kansa ana zargin shugaban ƙasa da wani zubin idan zai ba da, in yana son a yi masa wani abu wanda yake ma bai dace ɗin ba, amma idan har aka ba da kuɗi sai ka ga an yi. Kamar misali
Shugaban ƙasa kamar na yanzu ko janar shugabannin ƙasan da ake suke zuwa?
To akwai wannan shugaban ƙasan da ya yi ƙaurin wannan sunan, misali tunda muna magana yanzu ne a yanzu, za a ga cewa akwai wasu irin tsare-tsare da shugaban ƙasa ɗin ya nemi buƙatar su yi, aka ba da zargin cewa an ba su cin hanci, duk da dai suna cewa kyauta aka ba su, ba cin hanci aka ba su ba. To kaga wannan duk alamun lalacewa ne a cikin tsarin majalisa, saboda majalisa dace a ce ta tabbatar da gaskiya da adalci. Ko da gwamnati mai ci, 'yan majalisar memba ɗin jam'iyya ɗin ne, bai dace a ce kawai su rufe ido su bi abin da ba daidai ba. Babban dalilin da isa suke a majalisa shine don su tabbatar da kan cewa sun tantance, sun tabbatar da kan cewa duk abin da zai shigo majalisa an bi shi, an yi kula, an yi gaskiya, an yi adalci, an sa ƙasar da jama'a kafin a ce za a kawo wani abu daban.
A gaba. Kamar yanzu misali, a ɗaya daga cikin manyan matsalolin da 'yan ƙasa suka fi sani akan maganar majalisa da kuma abubuwan da suke zama kamar akan samu matsalar maguɗi da cin hanci a ciki shine misali irin su budget padding ɗin nan da ake magana, irin cushe a tsarin kasafin kuɗi da sauransu, da irin su misali irin allowances ɗinsu da albashinsu. Za ka ga albashi miliyoyin kuɗi da allowances, amma za ka ga wayanda kuma suke can ƙasa suke ayyukan da suke cikin abin da yake tare da al'umma, sai ka ga albashin ma minimum wage ma sai ya gagara na 70,000 ko 50 wani lokuta. Sannan akwai maganar irin constituency projects nan, irin misali ayyukan yankin da mutum ya fito a wannan sanatan mazaɓa kenan ko mu ce, yaya kake kallon wannan abubuwan da na lissafa?
To a gaskiya a farkon da aka fara majalisa a 1999 ba a samu waɗannan matsalolin cin hanci da sai an ba da cin hanci za a yi doka ba, kuma ba a samu matsalar waɗannan kuɗaɗe da ake warewa da sunan raya mazaɓa ba.
Doka ba.
Sai dab da lokacin da Obasanjo zai tafi, sannan Ya ƙirƙiro da wannan dama ta 'yan majalisa a ba su wasu kuɗaɗe wai su je su yi aikace-aikacen raya mazaɓa. To shine ɗaya daga cikin dalilin da isa 'yan majalisa suka lalace. Yawancinsu ma ba sa aikin komai, sai dai su bari sai lokacin kasafin kuɗi kawai su zo, sai a ce ka kawo abin da za ka yi a cikin mazaɓarka. To wasu suna kawo aikace-aikacen kirki, wasu kuma ba wani aikace-aikace da ake, kawai zamba cikin aminci ne. Saboda shi da kansa wannan aikace-aikacen babu shi a cikin doka, babu tsari.
Oh, irin constituency project ɗin?
Eh, constituency project ai babu shi a cikin, ba doka ma da ta bayyana yadda za a yi shi. Saboda haka zai wahala da irin maƙudan biliyoyin da ake ba su, ba za ka iya abin da ake kira tracking ba, ba za ka iya ba za ka iya bin diddigi ka ga me wannan ɗan majalisa ya yi da waɗannan kuɗaɗe ba.
Ba za ka iya bin diddigi gano ba. A lissafe.
Kuma da dama za ka ga cewa su ne suke wakilta wanda zai yi kwangilan nan, su ne za su kawo ɗan kwangilar, su ne kuma za su yi raba daidai kamar yadda ake zargin su. Shi sa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC da EFCC ta karkama su da dama, 'yan majalisun da kuma 'yan kwangilolin da kuma ma'aikatan hukumomi na gwamnati da ake haɗa baki a sace irin waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka yanzu haka maganar nan da nake ma, akwai maƙudan kuɗaɗe da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta karɓo, ta ƙwato irin waɗannan aikace-aikacen na boge na ƙarya da ake yi.
Na irin wannan.
Sa'an nan 'yan majalisa ba wai kawai wannan ne lalacin ya shiga na cin hanci da rashawa ba, a'a, hatta wato abin da ake kira oversight, wato zuwa a sa ido akan yadda ake aiwatar da aikace-aikacen gwamnati da tsare-tsaren gwamnati da dokokin gwamnati, shi ma nan cin hanci da rashawa ya shiga, inda ta kai ta kawo har da kansu ma'aikatan majalisa ɗin sun fara fitowa suna tona asirin yadda ake karɓar cin hanci da rashawa, tunda su ake turawa su je su karɓo. Suka fara tattauna yadda ake amfani da su a je a karɓo kuɗaɗe a ɓangaren gwamnati mai zartarwa don a tabbatar da kan cewa an yi wannan Yawwa, an yi wannan abu.
Eh, kamar executive kenan.
Ministrori haka, kamar manya-manyan ma'aikatan gwamnati da ake ba da waɗannan kaso ɗin, wani zubin ma su 'yan majalisar ne za su ce, to kasan ku miliyan 100 ne, mu za mu sa miliyan 200. In aka sa hannu a kasafin kuɗi, wannan miliyan 100 ɗin namu ne, ku san yadda za ku kawo mana. Ta kai ta kawo wasu ma'aikatan gwamnatin da suke da tsoron Allah za su iya gaya musu cewa su ba za su iya ba, saboda me? Idan ta kwafce su za a kama, saboda ɗan majalisa ai ba shi ne yake sa hannun yadda za a yi kuɗin ya fito daga cikin gwamnati wajen hukumar kamar ministry ba ko kuma ofishin gwamnati.
Kuɗi ya fita ba. Asusun gwamnati. Ma'aikata.
Kai da ka sa hannu ka ciro waɗannan kuɗin na ƙarya ka turo musu ka ba su, kai doka za ta iya kama ka da sauri. Saboda haka akwai waɗansu masu tsoron Allah a cikin ma'aikatan gwamnati da za su ce su ba za su yi haka ba. A sakamakon haka za a ga cewa wasu 'yan majalisar za su ce, to tunda ba za ku ba da haɗin kai ba, mu ma ba za mu ba da cikakken kuɗaɗen da za ku yi aikace aikacen ku ba. Lalacin ya kai wannan. Saboda haka dole ne a tashi a kawo tsarki, sannan kuma a duba dokar ba da kwangila, majalisa ce ta yi ta, amma 'yan majalisa ba ruwansu ma da bin wannan dokar.
Yau dama in ce to dokokin ba da kwangila, irin a ce akwai vetting, akwai wane ne an sa a jarida,
Ba ruwansu nan, ba ruwansu nan, ba sa bi. Mun yi su bi wannan dokar a ba da kwangila ɗin, saboda ita da majalisa da kanta ai tana da nata kasafin kuɗin. To kuma yadda take ba da aikace-aikace za a ga cewa ba abin wannan dokar. Sa'an nan akwai dokar nan da ta ba da damar da duk jami'an gwamnati sai sun yi abin da ake kira asset declaration, sai sun faɗi kadarorinsu.
bayyana kadarorinsu.
Da dama 'yan majalisar nan ba sa bayyana kadarorinsu na gaskiya. To
Misali, ina da, na fahimce ka, ina da miliyan 10 tawa, sai in ce to na zama dan majalisa yau ko sanata ko dan majalisa, amma miliyan 10 nan ita ce tawa, saboda haka in yi mulki na, in na sauka kuma a ga nawa nake da shi, irin wannan ne?
To saboda haka irin wannan al'amari da ke faruwa ya kawo ci gaba da lalacewa ko kuma cin hanci da rashawa a cikin majalisa da aikin majalisa. Amma duk da haka mu ba mu fidda ran cewa za a gyara wannan aikace-aikace ba, saboda ba kowanne ne ɗan majalisa yake da irin wannan ra'ayi ba.
Gurɓata ba.
Akwai 'yan majalisar ƙasa da suke da tsoron Allah, kuma sun san za su mutu, kuma sun san cewa in ba su yi gaskiya ba, ba su yi adalci ba.
Amma za mu iya cewa gurɓatattun sun fi su yawa?
To abin da yake faruwa shine kamar yadda aka mai da harkar zaɓe ciniki a ƙasa, idan ba wasu ma zuwa suke su aro kuɗi a banki, ko kuma in kana da ubangida ya Ɗau nauyin zaɓenka. Saboda haka in aka gama zaɓen nan sai ka ba da waɗannan kuɗaɗe da ma ba ma kawai ka mai da kuɗaɗen ba, sai ka bayar ma da tukuici. To wannan ya sa 'yan majalisu da dama sun zama kuraye, kowa so yake ga yadda zai samu kuɗi don ya mayar da kuɗaɗen da ya yi amfani da su aka kashe, yawwa.
Aka kashe mai ko ya kashe.
To in ba gyara wannan tsarin zaɓe aka yi ba na amfani da kuɗi da iyayen gida, aka fara mai da ido akan cancanta da mutane kammalallu, masu kishin ƙasa, masu ƙaunar jama'a, masu kan a gyara a ƙasa, to ba tun da za a yi ka samu gyara a cikin majalisa. Shine gaskiyar magana. Dole ne sai jam'iyyu an musu garan bawul, an zama cewa ana da jam'iyyu na mutane, jam'iyyu su ne suke da ruwa da tsaki a ciki, ba wai shugaban ƙasa ba kawai, ba wai gwamna ba kawai, ba wai shugaban ƙaramar hukuma ba. Kamar misali, tun da Obasanjo izo ya kawo wannan tsarin cewa shugaban ƙasa shine uban jam'iyya, bayan mu mun san a tsarin yadda muke Da a'a, ai akwai party chairman, kamar yadda ka ga an yi a cikin 1979 har zuwa 1983, ai akwai shugaban jam'iyya, akwai kuma shugaban ƙasa.
Ba haka ya kamata ba?
Rawar da shugaban ƙasa zai taka daban, rawar da shugaban jam'iyya zai taka daban. Saboda haka in aka kunna, in ka tuna, Akinloye wa ai shine shugaban jam'iyyar gwamnati mai ci ta Shagari ko?
Shagari, ƙwarai.
Kuma kowa ya riga ya san irin rawar da ya taka. Saboda haka akwai bambanci tsakanin shugaban jam'iyya da shugaban ƙasa. To da Obasanjo ya zo ya kawo wannan tsarin cewa shugaban ƙasa shine uban jam'iyya, gwamna shine uban jam'iyya a jiharsa, to ta nan lalacin ya fara shiga. Ta kai ta kawo sai abin da gwamna yake so za a yi a cikin jam'iyya, shine zai fito da ɗan takara na majalisa, shine zai fito da ɗan takara na majalisar, wato dattijai, wato sanatoci, shine ma zai ce ga wanda zai tsaya kansala, ga kuma wanda zai tsaya local government. To tun da aka fara wannan tsarin aka gurɓata jam'iyyu. Da a yi inda aka sani, in kai ɗan jam'iyya ne, kana da akwai kuɗaɗe da kowane memba na jam'iyya yake bayarwa, ko ₦10 ne ko ₦20 ne.
Bayarwa.
Wannan ta sa cewa kai ɗan jam'iyya ne kuma kana da daidai da power da kowa da kowa, kuma kai kana da cewa yes, wannan jam'iyya taku ce kuma za ka kare ta. Amma yanzu ba haka ba ne.
Ba sa jin wannan.
Yanzu sai waɗanda suke da kuɗi, kuɗaɗen wani zubin ma kuɗaɗen da muke kira kuɗin dirty, kuɗin sace-sace, kuɗin rashin gaskiya da adalci, su ne kawai suke iya taka rawa a cikin jam'iyya.
Masu datti. Gaskiya.
To idan ba garan bawul aka yi wa jam'iyyu ba, aka dawo da martabar jam'iyyu, aka dawo da kan cewa members su ne suke da wato damar da za su ce ga waɗanda muke so sun cancanta a zaɓe su a cikin zaɓe. Amma in dai har shi gwamna ko kuma shugaban ƙasa ko kuma wasu masu kuɗaɗen haram su ne za su zo su ce ga waɗanda muke so su tsaya takara, su matsa su akan jama'a, to ni ina ga cewa ba za a daina samun gurɓataccen 'yan majalisa ba. Saboda gurɓataccen 'yan majalisa da ake samu duk ya dawo ya kawo ne saboda irin yadda ake fito da ɗan takara daga jam'iyya. Sa'annan lokacin zaɓe ba kuma a yin gaskiya da adalci, za a yi amfani da wani zubin da jami'an tsaro, wani zubin da jami'an hukumar zaɓen, wani zubin ma alƙalai. Idan an yi wa mutum rintan alhaki ya tafi kotu ya je, ba zai samu adalci ba. Mutane za su ci zaɓe, amma wasu alƙalai ƙazamai za su ƙwace wannan nasarar su ba wanda bai cancanta ba ya ci. To idan ba a gyara aka samu a duk irin wannan tsare-tsaren ba, to gaskiya ba ta da za a yi ka samu majalisa da take tsaftatacciya, wacce za ta yi wa al'umma aiki, wacce za ta iya ceto jama'a, wacce za ta kawo tsare-tsare da zai tabbatar da kan cewa an samu ci gaba mai ɗorewa da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki. Saboda idan babu tsare-tsare a hukumance, zai wahala a samu abubuwan more rayuwar, saboda shi da kansa kasafin kuɗin ai doka ce. Idan babu wannan dokar da aka yi ta da za a tsaya a duba yadda za a cicciɓo da rayuwar talaka da taimaka musu da tabbatar da kan cewa an kawo dokoki wanda za su tabbatar da kan cewa an tabbatar da tsaro, an tabbatar da haɓasa tattalin arziki da inganta aikin gwamnati, to gaskiya zai wahala mu samu abin da muke so.
Za mu iya cewa bisa bayaninka da ka yi tun daga farko, abin da na dunƙule na fahimta kenan, za mu iya cewa waɗannan 'yan majalisun da muke da su a Najeriya sun zama gayyan na ayye? Za mu iya cewa haka, kuma za mu iya cewa sun zama 'yan anshin shata shugaban ƙasa?
To, wasu sun zama, akwai waɗanda suna da tsoron Allah, sun san wakilci aka basu, amana aka basu, suna tashi suna iya magana. Amma da yawancinsu, da jam'iyyun adawar da members ɗin gwamnati, jam'iyyar gwamnati mai zartarwa, da damansu kwaɗayi da tsoro ya sa ma ba sa iya ma yin magana.
Suna ɗumama kujera.
Yawwa. To kaga irin wannan tsarin kuwa ai akwai mishkila.
To misali in muka kalla ku aikinku a CISLAC, ta yaya kuke binciko irin waɗannan abubuwan? Kuma in kun bincika ɗin, wane matakai kuke bi ku ga cewa kun tura abin ya zama wani abu da zai iya magance matsala?
To, a matsayinmu na ƙungiyoyi masu sa kai da kuma ƙididdigar abubuwan da ake yi a ƙasa, za mu ga kan cewa mu ba mu da wani doka a hannunmu da za mu ce za mu ɗauka a kai, illa mu sa ido, mu bi tsarin dokar ƙasa, mu tunasarwa da gwamnati da jami'an gwamnati da 'yan majalisar da sauransu kan cewa ga abin da tsarin doka ya ce a yi, ya dace ku yi shi, ga tsarin da ya dace a ce a yi don a taimakawa talakawa, a taimakawa ƙasa, a fito da martabar ƙasa da ingancin ƙasa, a fito da mutane daga cikin ƙuncin talauci da rashin aikin yi da lalacewa da rashin ɗa'a. Don yanzu al'amarin cin hanci da rashawa ya sa ma jama'ar Najeriya yawancinsu ba su da ɗa'a, ba su da martaba, ba su da mutunci. In ka fita waje ana yi ma kallon ɓarawo, ko kai ba ɓarawon ba ne, in dai daga Najeriya ka fito, wannan baƙin sunan ya riga ya shafe ka. To dole ne mu tashi tsaye mu inganta yadda muke tafi da al'amuranmu tun daga kan cikin gida.
Gida.
Dan idan gida ba a samu cikakken reno na mutane ba, masu ɗa'a, masu tarbiyya, masu tsoron Allah, masu yin abin da yake ya dace a cikin al'umma, in aka fito to wannan shashancin da aka yi shi a gida ɗin shi za a bayyana. In ka fito daga cikin al'ummarka da ka zo kan majalisa ko ta jiha ko ta ƙasa, ko kuma ka samu gwamnati ka shiga, irin wannan badakalar za ka ci gaba da ita. To amma idan aka tabbatar da kan cewa daga kan gida an samu cikakken tarbiyya da ɗa'a, to ina kyautata zaton a cikin al'umma ma, a cikin unguwarku, a cikin ƙauyenku, a cikin garinku, za a tabbatar da kan cewa wannan an shaidar ka kai ba mutumin banza ba ne. Saboda haka in ka zo majalisa ka ga abin da ba daidai ba, za ka tashi ka tabbatar da kan cewa ka faɗi gaskiya, saboda ka san al'umma kake wakilta, ka san kuma amana aka baka, kuma ka san Allah sai ya tuhume ka.
Sai ya tuma. To misali wayannan shekara da shekaru matsalar nan ta majalisa da dokokin da suke yi da rashin wakilcin da ya kamata su yi da sauransu, da wannan facakar da ake magana suna yi shekara da shekaru ana ta magana, wai ina garin ya ɓare ne, ta yaya za a kwashe shi?
'Yan Najeriya ba su sha wahala ba sosai har yanzu.
Eh, me yasa ka ce haka?
Idan sun sha wahala za su daina yadda su kawo mutanen banza, ko kuma in an ma ce ku zaɓi waɗannan mutanen banzan ku ƙi yadda, ku tabbatar da kan cewa kun zaɓi mutanen kirki. Amma hakan ba za ta yiwu ba sai an kawo gyara a cikin jam'iyyu, saboda idan wannan jam'iyyar ta kawo mutumin banza, in wannan jam'iyyar ta kawo mutumin banza, wannan jam'iyyar ta kawo mutumin banza, za a ga cewa a cikin waɗannan mutanen banzan dole sai ka zaɓi ɗaya.
Dole ne.
To idan jam'iyyu aka garan bawul, aka tabbatar da kan cewa waɗanda za su fito su tsaya takara mutane ne adalai, mutanen kirki, to in an kawo ma mutumin banza za a tafi a ce to mu waɗannan muke so, ga waɗannan, saboda me? Saboda mun san adali ne, mutumin kirki ne, ina da amana, ina da kishin ƙasa, ina da kishin jama'a, ina da tsoron Allah, ina da taimakawa al'umma, shi za mu zaɓa. Ba za mu je mu zaɓi wanda aka ba mu magi ko kuma aka ba mu gari ko kuma aka ba mu 10,000 ko kuma 5,000 ba, mu je mu yi daba, mu zagi iyayen mutane, mu sassari mutane, wai a ce shi za a zaɓa. To idan aka daina wannan, to ina kyautata zaton cewa insha Allahu ba wai kawai majalisa za a samu ta inganta ta gyara ba, za a samu canji a cikin tsarin mulki na ƙasa a cikin demokuraɗiyya.
Malam Auwal Rafsanjani, yawanci za ka ga cewa ayyukanku na ƙungiyar nan abubuwa ne da dole sai sun buƙaci kashe kuɗi. Amma kafin ka amsa min, za mu je talla mu dawo. Tambaya ta gaba shine, shin yaya kuke samun kuɗaɗen da kuke ayyukanku? Amma bari mu je talla mu dawo. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mabuɗi, in ba a manta ba muna tattauna ne akan yanayin cin hanci da rashawa a Najeriya, musamman ta ɓangaren Majalisar ƙasa da yadda ya kamata a tsaftace ta, saboda me dokokin da za su fito da su su zama sun taimake mu a ƙasar mu wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, inda nake tattauna da shugaban ƙungiya mai zaman kanta da take sa ido akan irin wannan cin hanci da rashawa, musamman a ɓangaren majalisa, wato CISLAC, wato Auwal Musa Rafsanjani. Za mu je talla mu dawo. Kar a manta, shirin Mabuɗi ne, sannan kuma a bi shafukanmu na sada zumunta ta hanyar tura wa 'yan uwa da abokan arziki a lalibi shirin Mabuɗi ko kuma handle ɗinmu a @MabuɗiShow. Saboda haka kar a manta, za mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa shirin Mabuɗi, inda muke tattaunawa da Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiya mai zaman kanta da take sa ido akan majalisa, musamman abin da ya shafi cin hanci da rashawa da ake ƙoƙarin a daƙile shi saboda a fito da dokokin da ya kamata su zama sun mana aiki. Kar ku manta ku bi mu, sannan kuma ku tura 'yan uwa da abokan arziki. Za mu koma cikin hiranmu. Malam Awal, barka da dawowa.
Barka da.
Kafin mu tafi hutun rabin lokacin nan, na yi tambaye ka cewa ayyukanku dole zai buƙaci kuɗi. Ta ya kuke samun kuɗin kashewa wurin yin wannan ayyuka?
To, akwai hanyoyi da muke samun kuɗaɗen aikace-aikacen da muke. Na ɗaya, akwai foundations ko kuma hukumomi ko kuma ƙungiyoyi da suke da sha'awar su tallafa wa ƙungiyoyi da suke aikace-aikace na wajen ko tsaro ko na kiwon lafiya ko na inganta harkar tsarin mulki ko kuma na tabbatar da cewa an inganta wato muhalli ko kuma tabbatar da kan cewa an yaƙi cin hanci da rashawa. Saboda haka za su ce, to muna da damar da kowace ƙungiya za ta iya rubutowa ta nemi tallafi a bisa irin tsare-tsaren da muke da shi. Idan a cikin ƙungiyoyi maybe wataƙila 100 da za su nemi wannan tallafin, wataƙila a ɗauki guda 5 ko 10 don cancantar irin tsare-tsaren da wannan, kamar misali masu ba da wannan tallafi suke.
Tallafin.
Za su iya baka kuma da sharaɗai wanda idan kwabo ya ɓata, mutuncinka da darajarka ya tafi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai hanyoyin da ake samu kuɗi, kamar misali wasu irin aikace-aikacen da suka yi, sun yi littattafai, za su iya sayar da su don su samu kuɗin shiga.
Kuɗin shiga.
Akwai kuma wasu Yawwa, littattafan wayar da kai da sauransu.
Kamar littattafan wayar da kai?
Akwai kuma wasu za su iya ɗaukan ɗaya daga cikin ko kuma wasu daga cikin jami'an ƙungiyar nan su ce, da Allah ku zo ku yi mana ba da horo akan ɓangare kaza. Idan an gama, su ma nan za su iya ba da kuɗi ko kuma tukuici ko kuma ladan aikace-aikacen nan.
Wannan abun.
Yawwa. Akwai kuma waɗanda za su ce, kai, waɗannan aikace-aikacen da kuke yi na alheri na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya ko kuma an yaƙi cin hanci da rashawa, ga gudunmawa ta na baku, ko kuma ga gudunmawa nan na ba wa ƙungiyar nan don ta ci gaba da bunƙasa aikace-aikacen da take. To, waɗannan hanyoyi ne da muke samun kuɗin shiga, amma mu ba ma karɓan kuɗi wajen mutanen da a tsare a dokance an bayyana su akan zuwan su marasa gaskiya ne ko kuma ɓarayi ne ko kuma sun ci amana.
Su ce ga donation ko gudunmawa.
Yawwa, ba za mu karɓi irin wannan kuɗaɗen da suka fito daga irin waɗannan mutanen ba. In dai har an bayyana kan cewa kai wannan hanyar kuɗin nan da ka samu kuɗin nan haramtacciya ce, ba za mu karɓa ba.
Haramtacciya ce.
Shi isa yau sama da shekara 20 da muke ta gwagwarmayar neman mu gina ofis ɗinmu, mun kasa samun mutane, musamman 'yan arewa, ka san ba ruwansu nan su da taimako na wajen ɓangaren ƙungiyoyin sa kai. Duk da dai ana amfani da irin waɗannan ƙungiyoyin sa kai ma a daƙile su, a ci mutuncinsu, amma ba su san, har yanzu ba su san martabar irin waɗannan ƙungiyoyi da za su kare mutuncinsu, kare mutuncin al'ummarsu da ɓangarensu da addininsu da sauransu ba.
Kuma kukan je ku musu bayani.
Muna yi musu bayani, ba waɗanda ba ma iya wa bayanai, amma ba ruwansu nan, sun gwammace su je su ba da kuɗi wajen shashanci, mawaƙa da 'yan wasan kwaikwayo da dai masu shirme dai haka, amma su taimaka Don a ci gaba da aikin wayarwa jama'a kai a zauna lafiya, ko kuma a san yadda za a tafi da harkar demokuraɗiyya, ko kuma a tabbatar da yadda za a yi gaskiya da adalci a cikin al'umma, ko kuma a tabbatar da yadda za a kare muhalli, ko kuma a tabbatar da yadda za a yi a zaman cuɗanni in cuɗe ka, ba ruwansu nan da wannan.
Miliyan kaza kaza. Akwai manyan masu kuɗi 'yan kasuwa a Afirka, musamman a nan Najeriya, wanda ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa kuɗi baƙar fata su ne irin su kamar Aliko Dangote, irin su Abdulsamad Rabiu, irin su BUA ɗin nan. Duka waɗannan manyan mutanen kun taɓa approaching ku ce bari mu fuskanci irin su mu ga ko za su iya saka wani abu a ciki saboda me a gudu tare a tsira tare?
To, a gaskiyar magana shine idan ba kana da hanyar da za ka same su ɗin ba ma, in ma ka rubuta wasiƙa ba za ta je ba.
Kafewa take a hanya kenan.
Kafewa za ta yi a hanya. Saboda haka in za ka rubuta wasiƙa sau 100 ma, irin waɗannan mutanen ba ma ganin wasiƙar za su yi ba. So amma idan kana da waɗanda suke da alaƙa da su, suke da kusanci da su, kuma suka gamsu da irin aikace-aikacen da kake na gaskiya da adalci ne da taimakawa al'umma, wataƙila za su iya sauraron ka.
To kila ba mamaki wannan shirin na Mabuɗi, kila a yi sa'a yau ire-iren waɗannan mutanen su kalle shi. In suna kallo, me zaka ce?
In suna kallo, za mu ce to wataƙila Allah ya sa su fuskanci yanda za su iya agazawa don a ci gaba da aikace-aikacen da ake na wannan ƙungiya tamu.
Na wayar da kai.
Na wayar da kai da kuma tabbatar da cewa an zauna lafiya, da tabbatar da kan cewa an ma fahimci demokuraɗiyya ɗin, da kuma tabbatar da kan cewa an yi zaman adalci da kirki, ba zaman tsangwama ba da ake yi a Najeriya.
In suka taimaka kuka cimma nasarar irin wannan wayar da kai, me ribar su su?
Babbar ribar su shine sun taimaka an samu zaman lafiya, an samu ci gaba mai ɗorewa a ƙasar mu.
Wanda kuma ƙarshe kasuwanci zai bunƙasa kenan.
Kuma a ƙarshe daman in babu zaman lafiya, ai su da kansu kasuwanci nasu ba zai yi nasara ba. Su da kansu mutanen gwamnati, idan jama'a ba hankalinsu ba a kwance ba, suna fama da yunwa da talauci da rashin aikin yi da rashin kwanciyar hankali, ai ba wani cikakken mai mulki da zai ji daɗi ga al'ummarsa suna ta faman mutuwa akan rigingimu ko kuma yunwa ko kuma rashin adalci da ake fama da shi.
Yanzu misali idan za a ce kamar irin maganganun da mutane suke a gari, mafi yawanci, ba duka ba, za su dinga ganin cewa irin ayyukan ƙungiyoyinku da irin waɗanda kamar donors ɗin ko masu baku tallafi daga ƙasashen waje, za a ce ai kare mutuncinsu suke da muradansu, suna da wata maƙarƙashiya a ƙasa, shi sa suke amfani da irin wannan ƙungiyoyin su, duk kowa da irin magana da yake.
To wannan duk rashin fahimtar ne, wannan duk rashin fahimta ne.
Me za ka ce?
In ka fahimci yanda waɗannan aikace-aikacen suke, ba ta yanda za a yi, misali mu ƙungiyar mu muna da abin da muke kira strategic plan, muna da tsarin tafi da aikace-aikacen da za mu yi daga nan zuwa shekara 5.
Tsarin tafiyar da ita.
Idan tsarin aikace-aikacen da za mu yi in baya cikin tsarin da duk wanda zai ma zo ya ce ga shi ku zo ku yi aiki da mu, in baya ciki ba za mu yi ba, saboda wataƙila ba mu da ilimin ko kuma ba mu da fahimtar ko kuma ba mu da ƙwarewar yin wannan aikin, ka gane? Saboda haka ba za mu iya karɓa ba, don in muka karɓa za mu ɓata wa kanmu suna ne, kuma a ƙarshe mutuncinmu da darajarmu ya zube.
Ya zube.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, a duk wanda ya kawo wani tsari da muke ganin cewa ba za mu iya yi ba, ba za mu karɓa kuɗin nan ba. Duk abin da ya kawo da zai kawo yawwa, zai kawo wata manufa, kamar misali a ce a baka kuɗi ka zo ka ce za ka tabbatar da kan cewa abu da yake ya saɓa wa addininmu ko kuma ya saɓa wa al'adunmu, ba za mu iya yin wannan ba, ba za mu karɓa ba.
Misali ya ce zai shigar da wata manufa da bata dace ba. Ko al'adunmu.
Saboda haka ina so mutane su gane su fahimta kan cewa batun kan cewa wai wani ina da aƙida ya zo ya kawo, sai dai in kai daman can irin aƙidar kake da shi da za ka yi. Amma haƙiƙa kam in dai tsarin ka don ka taimaka wa al'umma ne, ko menene sai dai ka yi shi don yadda za ka cicciɓo ka tallafa wa al'umma, ka taimaki gwamnati ta kawo gyaran da ya dace ta kawo.
Da kafin 'yanci ko har zuwa bayan ba da 'yancin kai a Najeriya, tsarin mulkin da muka ɗauko bi farko shine irin parliamentary system na governance. Sannan sai kuma muka juya zuwa federal system na kamar Amurka, muka bar wanda kamar misali Ingila suke. Sai kuma gashi maganan cin hanci da rashawa, ni dai haka muka taso muka ji ana ta fama. Tsarin nan cikin guda biyu sun dace da mu ne ko su ne suke da matsala?
To a gaskiyar magana a gaskiyar magana dole ne, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ba wa dama ya shiga wato tsarin tattauna kundin mulkin ƙasa
A tunaninku irin ƙungiyoyinku.
Constitutional Conference nan?
A lokacin Jonathan a 2014. A cikin wannan a cikin wannan Ya, 2014, 2014.
Ya, 2014 ne?
A cikin wannan wannan taro da ya haɗa 'yan Najeriya kala-kala, mun yi nazari akan cikakken tsarin da ya dace wa Najeriya.
Daga sassa daban-daban. Wanne kuka gano?
To, mun fuskanci cewa wannan tsarin da muke bi na America ba zai iya kai mu ko ina ba, saboda me? Yana da tsada kuma Tafiyar da shi yana da tsada, tattalin arzikinmu ba zai iya ɗorewa ba.
Tafiyar da shi kenan. Ɗauka.
Saboda haka dole ne a yi kwastarima kamar inda wasu ƙasashe suka yi kwastarima ga irin tsarin da ƙasar Birtaniya take tafi da shi, da take tafi da nata tsarin da kuma wanda America take a ciki, sai a ga wanne ne yake ya dace da mu, a cancance, a haɗa, a yi a tsakuro, yawwa, a ga yadda za a rage yadda ake kashe kuɗi da ɓarnar kuɗi.
Wa tsakuro nan, a tsakuro can kenan.
Yanzu misali, ka duba ko gwamna ne zai yi tafiya daga nan zuwa nan, za ka ga motoci sun kai guda 20.
Entourage ɗin shi. Gayyar tawagarsa.
Minista, za ka ga ministoci wajen motoci 10 suna bin shi. To wannan tsarin ba zai yiwu ba.
Hayaniya yake kawowa kenan.
Hayaniya yake kawowa. Inda ake yin dimokuraɗiyyar ba mu ga ana haka ba. Misali kai da kai ka zauna a Amurka, minista ba za ka gan shi da irin waɗannan motocin ana bin su barkatai ba iyakai ba.
Sai ka ci karo da sanata a jirgin ƙasa.
Ka gani? To, sanata zai shiga cikin zai shiga cikin yawwa, za ka ga ya shiga cikin jirgi.
Da gaske ne. Daga shi kila ya yi wuta ka ga mai ɗan riƙe mai jakar shi ɗin.
Mu namu tsarin ba haka yake ba.
Ba haka ba ne.
Saboda haka ba za mu iya wannan kashe-kashen kuɗin da ake na ƙarya na boge ba, na cutar da na damfarar mutane.
Kana ga wannan yana sa ana tada sa su dinga sace kuɗin mutane in an ba su dama?
Babban dalilin da ya sa ma ake ta samun rigingimun siyasa ma da kashe-kashe, ai saboda duk wanda ya san ya shiga wajen to shikenan ya gama yin kuɗi.
Ya yi kuɗi ko?
Shi yasa ka ga rigingimun siyasa na zaɓe ba za a daina ba, saboda duk wanda ya san cewa an zaɓe shi ya shiga ko a gwamnati mai zartarwa ko kuma a majalisa, ya yi gama kuɗaɗe na tashin hankali. Ba ka da gida a Abuja, za ka zo ka yi gidaje masha-masha a Abuja da Lagos da Port Harcourt da Kaduna da Kano da sauran wajeje, har Dubai, har America, har London. To wannan tsarin ba zai yiwu a ce a ci gaba da shi ba.
Ƙasashe.
Shi isa aka talauta jama'a, shi isa aka ɓata, aka gurbata zuciyar jama'a, aka sa wa jama'a kan cewa ba wani abu da za ka yi ka yi kuɗi sai dai ka yi siyasa, ka yi sata. Da lokacin da muna yara, in ka je ka tambayi mutane a makaranta, za a ce ma ana so a zama likita, za a ce ana so a zama matuƙin jirgin sama, za a ce ana so a zama injiniya ko kuma a zama lauya.
Pilot ko lauya ko
Yanzu ba haka ba ne. Yanzu yara sun ga cewa kawai tunda ga fashaka ana yi, kowa zai ce ai shi ina so ya zama sanata, ina so ya zama gwamna, ina so ya zama ɗan majalisa.
Gara sanata ko ya shiga siyasa.
Yawwa, shi ne. To saboda haka
Ya tashi a public service na a yi aikin al'umma sai maganan kuɗi ake nema.
yawwa, yanzu kawai ana amfani da ofis ɗin gwamnati ne kawai a saci kuɗi, a rashin mutunci, a rashin gaskiya, a rashin adalci. In kana cikin majalisa, in kana cikin gwamnati, za ka sa jami'an tsaro su ci mutuncin mutum, za ka sa a ɗaure mutum, za ka sa a duki mutum, ba abin da zai faru sai dai Allah ya ya ma sakayya.
Ya sakayya.
To wannan tsarin ba zai kai mu ko ina ba. Dole ne a canja, dole ne a tabbatar da kan cewa ba wai sai ka saci kuɗi za ka je kotu ka samu adalci ba, ba sai kana da kuɗin haram za ka je police station ka je ka samu adalci ba. Duk idan ba a daina wannan ba, to wallahi ba za a fita daga cikin wannan ɗimuwar da muka samu kanmu ba.
Cin hanci da rashawa ba kamar yadda a farkon shirin na ce kura ce da take ta cinye al'umma har buzunta take ci. Lungu da saƙo a Najeriya wannan cin hanci da rashawar ta shiga. Amma wasu kuma sai suke alaƙanta da abin cewa ai yana da nasaba da maganar rashin tsaro da wane ne duk shi ya kawo rashin tsaro ya kawo. Za ka iya tantance mana rashawa da maganar tsaro a ƙasar nan?
To haƙiƙa kam akwai alaƙa tsakanin rashawa da tsaro.
Tana da alaƙa?
Idan aka ware kuɗaɗe da za a yi siyo makamai ko kuma kayan aiki ga 'yan sanda, ga sojoji, ga sauran jami'an tsaro. Idan aka sace kuɗin nan kamar yadda muka gani ana sassacewa da allowance allowance ɗin jami'an tsaro, kuma in aka tashi recruitment, wato ɗiban ma'aikata, aka je aka ɗebo waɗanda ba su cancanta ba, an riga an ɓata al'amarin tsaro. Saboda bai yi 'yan ta'adda suna da manya-manyan makamai, amma su jami'an tsaro saboda kuɗaɗen da aka ware a siyo wasu sun yi gaba da shi, Ba su, sai dai a bar su kawai suna fuskantar waɗannan 'yan ta'adda suna karkashe su. Ai dalilan da yasa kenan kaga yawanci sojojinmu da 'yan sandanmu da sauran jami'an tsaro ba sa iya ma kare kansu, ballantana su kare al'umma, saboda kuɗaɗen da aka ware, trillions da aka ware don a siyo makamai, don a inganta harkar tsaro, don a inganta welfare na jami'an tsaro, sacewa ake yi. Saboda haka dole ne a samu ɓaraka wajen kare al'umma, wajen tabbatar da kan cewa jami'an tsaro an ba su cikakken horo ko kuma an ba su cikakken makamai da za su iya kare al'umma, da za su iya kare ƙasa. Saboda haka akwai alaƙa tsakanin cin hanci da harkar tsaro.
Su yi abin da ya dace. Da tsaro. To, ka san Bature yakan ce in za ka yi abu kakan kamo yara a ciki, irin catch them young ɗin nan. A tsarinku kuna tunanin yadda za ku yi yara masu tasowa? Saboda mafi yawanci fa mu a tunaninmu ma gani muke mu ni kai da shekaru ƙasa da namu ko sama da namu, yawanci sai mu ga kamar ma mu fa mun tashi aiki akan wannan magana. Amma ya kuke kuna tunanin gina yara su taso da irin wannan tunanin? Kuna wannan tunanin a irin CISLAC haka?
To, tsarin da muke da shi a cikin CISLAC shine duk ma'aikatan da muke ɗiba, muna ɗiban ma'aikata ne don mu ba su cikakken horo na kishin ƙasa, na zama masu ɗa'a, masu gaskiya, masu adalci. Don bai yi kana cewa a gyara kuma kai a lalace kake. To idan kai baka yin gaskiya, baka yin abin da ya dace, to zai wahala waɗanda suke bin ka su ma su yi abin gaskiya. Shi isa a gare mu, mu musamman ma ni, ina ta roƙon Allah, Allah kar isa wani tsautsayin rayuwa izo na yi abin da zai saɓa wa abin da na tsaya ina fafutuka sama da shekara 30 na gaskiya da adalci da kare haƙƙin jama'a da tabbatar da kan cewa an rage cin hanci da rashawa, an yi tabbatar da an kula da jama'a, an bi musu haƙƙinsu. Abin da na kashe rayuwata sama da shekara 30 ina yi kenan.
Kana yi.
To ina ta addu'a kada Allah ya kawo ranar da za a samu tsautsayi na ajizanci na yi abin da ba daidai ba da za a ce to ai shi ma ya bi sahunsu.
Ya bi sahu.
Shi isa muka tsaya muka kare kanmu, muka haƙuri da yanda muka samu rayuwa, ba maganar kwaɗayi, ba maganar roƙo, ba maganar maula, ba maganar bin ka ce za ka yi gasa ka yi wani abu na duk wannan baya cikin tsarinmu, saboda muna so mu tabbatar da kan cewa mun bar cikakken lesson, mun bar cikakken darasi, waɗanda kuma suke ƙasa da mu su ga cewa mu ma ga irin rayuwar da muka bi. Saboda haka ba rayuwar facaka ce ba, ba rayuwar cin amana ce ba, ba rayuwar rashin adalci da gaskiya ce ba.
Ba ta facaka ba.
Idan muka ɗore wannan, ni ina ga cewa insha Allahu na bayanmu da muke horar da su za su ci gaba da abin da suke yi.
Eh, akwai a tsarin mulki akwai rabe-rabe guda uku, ko kuma akwai rassa guda uku da suke tafiyar da ƙasa, shine kamar su 'yan majalisa, kamar ɓangaren shari'a, kamar ɓangaren zartarwa. Me yasa kuka zaɓi ɓangaren majalisa? Shin kun fi ba shi hankali ne ko yaya abin yake?
To, ita da kanta ƙungiyar nan ta CISLAC an ƙirƙiro ta ne ganin yanda rashin, wato kamar inda na faɗa a farko na wannan interview, rashin samun cikakken bayanai na aikace-aikacen majalisa da kuma yanda za a tabbatar da kan cewa 'yan majalisa an tabbatar sun yi gaskiya da adalci kuma sun yi cikakken wakilci, kuma 'yan ƙasa sun samu damar da za su zo su nemi su kawo shawarwarin yadda za a kawo tsari da zai tabbatar da inganta rayuwar jama'a, tattalin arziki, siyasar ita da kanta, zaɓe, zamantakewa da sauransu. Shi isa aka ƙirƙiro wannan ƙungiya don a tabbatar da kan cewa 'yan majalisa suna ba da cikakken bayani ga waɗanda suke wakilta, kuma suna yin abin da dokar ƙasa ta ce su yi. Kuma sa'an nan jama'a za su iya tambayar aikace-aikacen da suke don su zo su yi bayanin me suke, wane irin wakilci suke musu. Shi ne dalilin da isa muka zaɓi majalisa, saboda majalisa a cikin dimokuraɗiyya tana da muhimmanci. Majalisa za ta nemi bayani na yadda gwamnati mai zartarwa take tafi da tsare-tsare, ba wai kawai kasafin kuɗi ba, dokokin ma da aka yi ya ake zartar da su, ya ake tafi da su. Saboda haka majalisa tana da amfani, tana da muhimmanci. Shi isa dole ne majalisa a samu mutane kammalallu, adallu, masu mutunci, masu martaba, masu tsoron Allah, masu kishin ƙasa, masu so al'umma su ci gaba. Shi ne isa dole ne muka ce to a majalisa Tana da muhimmanci, dole ne a sa ido, a bata wato Goyon baya, a bata horo a cikakken Horarwa da ya dace don su yi aikace-aikacen da suke.
Goyon baya. Horo.
To kuma mu a matsayin mu na CISLAC muna ta ba su wannan wato taimakon daga wajen ɓangaren training ne, daga wajen ɓangaren sahihan labarai ne, daga wajen ɓangaren kula da ba su shawarwari, duka muna yi.
Na gane. Ofisinku ko kuma inda kuke matsugunin da kuke aiki daga wurin, shin kuna kusa da su ko kuna iya shiga ciki, kuna iya ganin su a duk lokacin da kuke so? Yaya access ɗin yake, wato mashigar ta yadda za ku shige su ku gane me suke?
To don ganin aikace-aikacen da muke da su, muna shiga majalisa, duk da dai mun nemi ma a ba mu ofis ɗin ma, ba a bayar ɗin ba.
Na taɓa ji labarin abin ya ci tura.
Yawwa, shekara 20 muna fafutukar a ba mu ma ofis ɗin a cikin majalisar.
A cikin majalisa kenan. Me yasa kuke son ofis a ciki?
Amma saboda idan kana cikin majalisar, idan muna cikin majalisar, aikace-aikacen mu zai fi inganta. Ba wai ba za mu iya aikin in ba ma cikin majalisa ba, amma abin kunya da muka nemi a ba mu wannan ofis ɗin ba a ba mu ba, kuma har da ma 'yan uwanmu ma 'yan majalisa wanda yake sun shugabancin majalisa ko kuma suna shugabancin majalisar, mun nemi su ba mu ofis ba su ba mu ba, amma sun ba wasu can daban, har ma masu sai da wato katin waya sun ba su, ma wankin kaya ma an ba su.
Daga wani wuri ba. An ba su.
An ba su. To amma
A to ko ku barazana suke kallon ku to?
To Allahu ya alamu, amma dai sun san irin yadda suke moruwa da aikace-aikacen da muke, sun san irin yadda suke amfanuwa da aikace-aikacen da muke. Saboda haka rashin ofis ɗin ba komai ba ne a gare mu. Mun san cewa za mu ci gaba da aikace-aikacen mu ba tare da wani mishkila ba, ba tare da wani gosulo ba.
Eh, ban sani ba, ƙila akwai abin da ban tambaye ka ba. Idan yanzu za a ce kai magana da 'yan Najeriya a cikin ƙila minti 1 ko 2, ka ba su saƙon CISLAC akan abin da kuke yi da kuma saƙon da kuke son ya isar musu daga majalisa, me za ka ce?
To babban abin da zan saƙon da zan ba wa 'yan Najeriya shine, na ɗaya, su tabbatar da kan cewa sun zaɓi mutanen kirki a da kammalallu, masu ƙaunarsu, masu kishin ƙasa, masu tarbiyya da ɗa'a, ba ɓarayi ba, ba 'yan damfara ba, ba macuta ba. Su je majalisa don su wakilce su, don su tabbatar da kan cewa sun kawo tsari da zai inganta rayuwarsu kuma ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ya bunƙasa wato ƙima da martaba da darajar ƙasa. Saboda idan an fita a tabbatar da kan cewa ba a kalle mu a zuwan mutanen banza ba, mutane fasikai, 'yan 419 da sauransu. Su kuma 'yan majalisa ina kiran su da su tsaya su yi aikin su fi sabilillahi, su tabbatar da kan cewa amana ce aka ba su, su tsaya su yi aiki fi sabilillahi, kuma su ringa sanarwa da waɗanda suke wakiltar su irin aikace-aikacen da suke, don a samu cikakken fahimta tsakanin waɗanda suke wakilta da su da suke wakiltar jama'a.
Eh, kukan samu barazanar kamar ka ga masu fafutukar ƙila raji ko 'yanci ko hakkin ɗan adam sukan samu barazana lokaci kaga a kama wannan, kukan samu irin wannan barazana?
To bacin da za a yi kana maganar gaskiya, kana cewa a gyara, ba za ka fuskanci barazana ba. Akwai barazana definitely da ake samu, sai dai kawai wata tafi wata. Yawwa, ganin mu ba 'yan siyasa ba ne, mu kuma ba maƙiyan gwamnati ba ne, mu ba kuma 'yan barandan gwamnati ba ne. Muna faɗan gaskiya, muna tsefe gaskiya. Akwai jama'ar gwamnati, jami'an gwamnati da dama da sun yadda da irin aikace-aikacen da muke ina taimaka musu. Saboda haka ba mu da cikakkiyar wata babban matsalar kamar misali cizgunawa da ake yi Yawwa, ta kai tsaye, amma baka isa ka ce kana aikin yaƙi da cin hanci da rashawa da kare haƙƙin bil'adama da kuma tabbatar da kan cewa an yi gaskiya da adalci a ƙasa, ba za ka fuskanci barazana ba kala-kala ta wajen ɓangaren propaganda da ƙarya da tabbatar da kan cewa an kawo rashin fahimtar aikace-aikacen da kake.
Ta kai tsaye. Eh, amma misali bisa hukuma ko kuma a ce a kowace ƙasa da take da matsalar cin hanci da rashawa akwai yunƙurin sayan abin da ya zama matsala. Akan muku irin wannan, kamar misali a nuna bari ma a siye ku saboda ƙila wani abu ya daidai?
To ana
Akan ɗan approaching ɗinku a ce ya ne Malam Auwal haba?
Ai misali kamar yadda na gaya ma, shekara 35 da ya wuce an san waye Auwal Musa Rafsanjani tun daga jami'a aji ɗaya. Na tsaya kan wannan tafarkin gaskiya da adalcin. Saboda haka Da izinin Allah babu wani gurɓataccen mutum ko kuma gwamnati za ta iya tunkare ni ta ce a yi rashin gaskiya da ni. Za su ji tsoro ma su zo su tunkare ni saboda sun san cewa suna bibiya ta. Kai da kanka yau shekarar ka nawa da sani na, kana bibiya ta.
10.
Da dama mutane suna bibiya ta tun da nake jami'a aji ɗaya, da na zama shugaban ɗaya daga cikin shugaban ɗalibai na jami'ar Bayero University, har na zama ɗaya daga cikin jami'an ɗalibai na ƙasa, kuma sannan na shigo aka dama da ni duk ƙungiyoyi kala-kala.
Ɗalibai.
Ba wanda ya taɓa jin cewa yau na yi abin da ba daidai ba, ko a siye ni, ko cin hanci, ko kuma fasha, ko rashin gaskiya da adalci. Ba wanda ke da wani rahoton da zai ce yau na yi wannan. Saboda haka gurɓataccen mutum ma zai ji tsoron ya tunkare ni.
Ya taho Ya ce bari in taɓa.
Yauwa, Tunda ina ta addu'a kada Allah ya jarrabe ni da irin abin da zan yi da za a ce ai duk irinsu ɗaya.
Haka. Wannan shirin na Mabuɗi, wace ƙofa kake ganin zai iya buɗe mana a Arewa? Saboda mutane da yawa suna cewa ai an sha tattaunawa, ana ta magana akan matsaloli. Tattaunawa da neman mafita yakan warkar da ciwo?
Dole ne idan ana da matsala a tattauna, kuma dole ne a ba da shawarar yadda za a gyara. Saboda haka wannan
Mabuɗi.
Mabuɗi maudu'i da ake yi ina ɗaya daga cikin hanyoyin da za su taimaka bayan wayar da jama'a kai. Ka san shi jahilci duhu ne.
Ciwo ne.
Idan mutane ba su sani ba, suna cikin duhu. Amma wannan wayarwa da mutane kai da ake yi ina taimakawa don a kawo fahimta mutane da suke cikin al'umma su fuskanci meye ma rawarsu ko kuma meye nauyinsu akan ƙasarsu, akan jiharsu, akan ɓangarancinsu, akan kome nasu. Kuma ina taimakawa don a zauna lafiya, don in ba zaman lafiya ba ta yadda za a samu ci gaba mai ɗorewa. Ina ɗaya daga cikin tsarin wannan Mabuɗi da kuke yi don a tabbatar da kan cewa an kawo accountability don mutanen da suke wakiltar jama'a su tabbatar da kan cewa suna da hakki da za su ba da bayanan irin aikace-aikacen da ake tun kafin a je lahira, sai ka ba da bayanan wakilcin da kake wa jama'a a nan.
Bin diddigi.
Saboda haka program ne wanda ba za a taɓa cewa an gaji ba, in dai har akwai mutane a cikin al'umma, in dai har akwai wato cuɗanya, in dai har akwai tsari na tafi da jama'a, to ba za a ce an gaji da shi ba.
Cuɗanya.
Dole ne za a ci gaba da yi don jama'a ci gaba da wayar mata da kai, faɗakar da juna, tuna saboda juna kai da irin nauyin da Allah ya ɗora mana akan jagoranci da muke yi ko kuma akan bin jagorai da muke yi, shugabanni da muke yi.
Da ƙarshe, in ni uba ne ko uwa nake kallon ka a wannan tattaunawar, akwai abin da ya kamata in canza a maganar tarbiyyar yara game da maganar cin hanci da rashawa?
To in dai har kai uba ne ko kuma ke uwa ce, dole ne ki sa ido sosai ki tabbatar da kan cewa kin ba da cikakkiyar tarbiyya ga ‘yarki ko da ɗanki ko da ‘ya'yanki don su zama mutanen kirki a cikin al'umma, ba su zama ‘yan wiwi ba, ‘yan ƙwaya, ‘yan ƙwacen waya da ‘yan zuwa a yi banga ko kuma a yi rigimar siyasa ko ta addini ko ta ƙabilanci. Dole ne a ba wa ‘ya'ya cikakken horo, a ba su cikakken ingantaccen ilimi, a nuna musu ɗa'a da mutunci da daraja da bin na gaba. Idan Allah ya sa aka yi haka, ni ina ga cewa za mu samu cikakken al'umma da za ta tashi da tarbiyya da mutunci da ɗa'a da ilimi da sanin ya kamata da gaskiya da adalci.
Malam Auwal Musa Rafsanjani, mun gode ƙwarai da ka samu damar tattauna da mu a cikin shirin Mabuɗi kamar yadda muka gayyace ka.
Na gode ni ma, Allah ya saka da alheri.
Allah kuma ya taimaka. Amin, amin.
Allah ya ɗaukaka wannan Mabuɗi kuma ya zamanto hanyar daɗa wayarwa da jama'a kai don a yi abin da yake daidai.
Mun gode sosai. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin Mabuɗi, nan muka kawo ƙarshen shirin wannan makon, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu za mu sake dubar wani darasin ko kuma mu kalli wata mas'alar mu tattauna da waɗanda suka dace mu tattauna da su a kai. Kar a manta da subscribing da kuma tura 'yan uwa da abokan arziki ta hanyar lalubar shirin Mabuɗi, a kuma handle ɗinmu sunan shi @MabuɗiShow. Maganar cin hanci da rashawa da muka gama tattaunawa, to sai mu gane cewa ba surutun baki ba ne. Shin bayan mitar mu me muke iya yi, me muke koya wa kanmu a matsayinmu na 'yan adam?
Mutum ɗaya ko kai ko ke ko su ko mu ko ni, me muke yi don ganin mun magance wannan matsalar? Kar a manta, Bahaushe cewa yayi kamar kumbo kamar kayanta. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon.